Ga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
You are under arrest.
Ni ba kan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kama, kuma wuta ba ta ruwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya kare.
Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari
ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne?
Shaye-shaye?
Ba zan taɓa cin amanar amini na ba.
Kira ni da mai sa'a. Alhamdulillah sun
Lalle sai ka bakoncin lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Ahmad.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai na ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalar da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin ka zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma tana huta. Babban burina kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran ₦3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban sanka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Rayuwa kenan.
Mai gida, magana nake. Dama na zo ne in tambaye ka menene matsayina a wajenka.
A matsayin matata kike. Amma me tunaninki? Ki gaya mun in zartar miki da hukunci nan take. Ba da ɓata lokaci ba.
A matsayin mata ka ce, shine duk lokutan da wani abu ya haɗa mu tare da Tabawa sai ka nemi ka goyi bayanta?
Saboda ta fi ki hankali mana.
Tabawa ne tafi ni hankali? To bari ka ji in gaya maka. Kayi na farko, kayi na ƙarshe, wallahi na rantse ma da girman Allah, duk wani abu da ya ƙara haɗa na Tabawa a gidan nan, ka nemi ka taka ni ko kuma ka nemi ka tuzarta ni, wallahi ranar sai ka bani takardata. Ka ji da babban murya. Na gaya ma gaskiya kenan.
Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane. Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Wannan fa?
Waya ce mana.
To an kira su uku kuma na ɗauka. Almajiran da ka kai wa ruwa da magani ta kira kuma na amsa.
Wannan wayan shi ya dayar da ni a gida har na makara ban samu na fito da wuri ba. So kin ga, dan Allah ba ni wayan mutane kai musu.
Wallahi ba zan bayar ba. Sai ta zo da kanta. Ina da magungunan da zan bata da za ta warke daga cututtukan da ke damunta gabaki ɗaya.
Sadiya, wannan wayan na zo da shi gida ne don na gyara saboda suna da buƙatan shi cikin gaggawa. So don Allah kin ga, ba ni wayan mutane kai musu. Kin ga Sadiya, Sadiya, ki ba ni wayan mutane mana.
Aminu alaiki salam.
Malam Adi aiki?
Na gajiya. Na yarinyar nan take?
Na aike ta unguwa, malam.
Tun yaushe? Ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan gaya miki. Kin ga da tarbiyyar yarinyar nan da ke kanki ma dukkan abun da ya shafi iyalan mutum. Ko ba gaskiya ba? Hakkin tarbiyyar ku yana kaina ne. Yau duk abin da ta je ta aika na ta aikata na laifi, kin ga tarbiyyar ta yana kanmu. Ranar gobe sai Allah ya tambaye mu. Yanzu kin san abin da take a waje? Kin ga baki sani ba. Saboda haka ba na son ta fita ba tare da izini ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma duk inda za ta ya kasance ke ma kanki kin san inda za ta. Allah mai girma ya faɗa a cikin Kur'ani, ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga shiga wutan azaban Allah. Saboda haka tarbiyya yana wurinmu. Idan ta samu tarbiyya mai kyau, mu ne za mu yi fahari da ita.
In ta je ta aikata zunubi kuma laifin fa yana kanmu ne. Saboda haka ki kiyaye Hajiya. Daga ran da aka ce ta samu tarbiyya na gari, kin ga gidan wani za ta tafi. Lokacin da ta tafi gidan wani, idan ta gudanar da tarbiyya mai kyau, mu ne za a yi fari da mu, mu ne za mu ji daɗi. In kuma ta je ta aikata tana aikata munanan ayyuka, kin ga ba za mu ji daɗi ba. Saboda haka tarbiyya na gari shine. Ina fata kina fahimta na.
Malam, zan kiyaye. A ƙara haƙuri malam. Insha Allah zan kiyaye.
Ubangiji Allah ya sa mu gyara gaba ɗaya.
Amin malam.
Allah ya karɓi addu'a.
Amin malam.
In baka so ‘ya'yanka ba, wa zai so maka? In baka riƙe ‘ya'yanka ba, wa zai riƙe maka? Rayuwa kenan, rayuwa kenan. Ka duba zamani, lamarin ga yayi muni, iyaye da ‘ya'yansu samsam ba su jin kansu, sun rasa duka gatansu, har ma da danginsu, ƙarshe iyayensu zan so mu dudduba.
Ciwon sanka ya riga ya kama min zuciya. Idan na rasa ka, zan iya mutuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Karima. Ya kike so na yi da zuciyata kenan? Kada fa ki manta cewa ƙawarki Binta akwai alƙawari tsakanina da ita. Ya kike so ne kenan?
Ƙwarya tafi ƙwarya mana.
Karima, ba za a yi haka da ni ba. Ba na jin cewa zan iya cin amanan Binta.
Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane. Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Ba zan iya butulce mata ba. Bai kamata mu saka mata da haka ba. Ya kike so duniya su kalle mu kenan? Ni da ke. Kalle can. Su kalle mu a matsayin maciya amana? No. Ki sake tunani dan Allah.
To ka gwammace akan soyayyarka na rasa rayuwata kenan?
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Dakata. Yanzu kai katon banza. Tun kana yaro aka kawo ka nan, amma har yanzu a izu na biyu kake. Dubi yaran nan, daga mai izu uku sai huɗu. Amma kai ban san irin kwakwalwarka ba, Allah ya sauke. Na zo ne ina so in daɗa muku gargaɗi. Kowa ya kasa kunnensa ya ji ni da kyau. Idan kun fita bara, idan an ba ku shinkafa da dankali da nama, ku kawo mun kan wani ya ci. Don kowanne naku da zai tafi bara zan mar shaida a hannu.
In ya ci abinci mai daɗi zan sani. Kuna ji na? Idan an ba ku tuwo miyar kuka shine za ku ci. Amma tuwon shinkafa ko miyan taushe ko sakwara a kawo gida. Kuna ji? Duk wanne ci menene hukuncin da zan bar kowa ya sani. Zan hana shi abinci na sati ɗaya. Kun ji ko ba ku ji ba? Ban ji kun amsa ba. To a ci gaba da karatu don lokacin bara ya kusa kowa zai fita. A ci gaba da karatu.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sanda aiki.
Yayana, ya na ganka a cikin yanayin da ban saba ganin ka ba. Ce ko dai lafiya?
Rayuwa kenan.
Ina jin ƙirjina ne yana ta bugawa zap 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 zap.
Subhanallah.
Kin ga ai shi itace tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi.
Haka ne. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu ba wata damuwa. Ina ga fa wannan ranar ce ta ɗan taɓa ka. Ya sa kake jin haka. Amma da ka je ka kwanta ka huta, za ka dawo daidai.
Ni fa na ji a rediyo ana cewa a duk lokacin da a jikinka ka ji wani abin da baka gane ba, ka hanzarta tafiya asibiti don a bincika a ga menene ke damunka.
To, haka ne, amma ka san ba mu da komai, kuma ba kuɗi ne da mu ba. Yanzu ya za ka yi ka je asibiti kuma ba mu da kuɗi?
Akwai wani ₦800 a hannuna. Idan ya so, in na je, ko da ma dai kuɗin bai isa ba, in san menene abin da yake damuna kafin kuma sai a zo a san yadda za a yi.
Rayuwa kenan.
To alhamdulillah ai da sauƙi.
Rayuwa
Kuma insha Allahu ma alkhairi ne. In Allah ya yarda ba wata matsala. Amma yanzu ka fara zuwa ka je ka kwanta ka huta. Bara na ƙarasa ɗaurewa sai in zo. Sannu.
Shi rayuwa sirri
Ta Allah ka cire rigar nan, na ga ita ma za ta iya ƙara maka zafin jiki.
Gane rayuwa nazari ne, amma in mun gane rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Alaikum salam.
Wani fa Bello, wace magana ce za mu yi wadda ba za mu yi ta a gida ba sai mun zo?
Tabawa, magana ne tana da matuƙar muhimmanci a rayuwana kuma a rayuwarki. Cikin sirri shi yasa na zaɓi mu kasance da ke a nan. Yi min alƙawari idan na faɗa miki maganar nan ba za ki gaya ma kowa ba.
Na yi maka, ina jin ka.
Wallahi da gaske nake. Tuni hankalina ya riga ya nutse, zuciyata ta riga ta gurɓata a kan sanki.
Bello, mamakinka ya fi yadda kamanninka ya nuna, wasa dai kake yi.
Da bar maganar wasa, domin a wannan lokacin zuciyata a shirye take ta samu abin da take so.
Allah ko?
Tabawa, Allah ba kuskure, amma.
Na yi nadaman rashin samun ki kina budurwa. Kuma Tabawa, ni idan ina son abu na kai lallama. Idan ban samu ba na kan nuna kuɗi. Idan kuɗi bai bani ba na kan nuna ƙarfi don na ƙwaci abin da nake so a cikin rayuwata.
Ƙarya kake gani. Sai na tozarta ka a idon duniya tare da wannan mummunan ƙudurin naka.
Tabbas wannan ne ya tabbatar min da cewa na yi nasara a cikin zuciyarki.
Rayuwa kenan, Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Bello ne fa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yayi sannu da zuwa.
Yawwa.
Bara na ɗauko. Na ji cikin da zafi. Ga shi ka yi tafiya ka ɗauko rana.
Bismillah. Yawwa. Yawwa.
Yawwa yaya. Dama akwai maganar da nake jira ka dawo in gaya maka.
To, koma menene? Kawo min ruwa na sha tukunna.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Yawwa.
Sannu.
Yawwa, to ya isa haka. Yawwa. Alhamdulillah. Kin san sakamakon binciken da likita ya a kaina ya tabbatar min da cewa ina fama da ciwon zuciya.
Ciwon zuciya?
Wallahi kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa. To. Salam.
Sai dai kuma ya karanta min wasu sharaɗoɗi. Ya kuma tabbatar min da cewa idan har na bi wannan sharaɗoɗin, in Allah ya so ya yarda, zan ma iya rabuwa da ciwon gaba ɗaya.
Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gaggane.
Ya nuna min cewa na guji abin da ka iya sa raina ya ɓaci, ko kuma abin da zai dinga tunzura ni in dinga kiyaye wa'annan. So don haka shi yasa na ce to ya kamata in gaya miki ke ma ki sani. Amma insha Allah wannan ya tabbatar mu da cewa babu komai.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Tabawa. Ya kuma kike fashe da kuka kuma haka? Haba. Ai Tabawa, ciwo ba mutuwa ba ne.
Ciwon zuciya.
A'a. Ai in dai har mun bi waɗannan ƙa'idodin, kamar yadda ya gaya mun ma zan iya warkewa ma gaba ɗaya. So wannan ai ba wani abin damuwa ba ne. A'a, don haka kar ki damu kanki, kin ji?
Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gaggane. Rayuwa nazari ne, Amma in mun gane rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
To, to, ci gaba.
Yanzu haka yayanka yana can kwance rai a hannun Allah. Don Allah ka taimake ni mu ceto rayuwarsa.
Tuni duk abin da zan yi na riga na gama yi. Rayuwan shi da mutuwan shi duk a hannun ki yake.
Rayuwa kenan.
Daga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
You are under arrest.
Ni ba kan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kamuwa, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya kare.
Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne?
Shaye-shaye?
Ba zan taɓa cin amanar Aminu na ba.
Da mai sa'a. Alhamdulillah sun
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ba sawa zan yi na fasa kanka.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kan shi, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da shi. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin ka zai cika?
Babban buri na ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta ita ma tana huta kai ma tana huta, babban buri na kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matukar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran naira 3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin.
Kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Rayuwa kenan. In baka so ‘'ya'yanka ba, wa zai so maka? In baka riƙe ‘'ya'yanka ba, wa zai riƙe maka? Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Almajiri ba bawa ba, ba abin kyama ba. Almajiri shi ma ɗa ne, kamar kowa duba.
Rayuwa kenan,
rayuwa,
rayuwa kenan,
rayuwa,
rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Ka duba zamani, lamarin ga yayi muni, iyaye da 'ya'yansu samsam ba su jin kansu, sun rasa duka gatansu, har ma da danginsu, ƙarshe iyayensu. Zan so mu